السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Bada'atul Mustafa, wanda kuma shiri ne na musamman wanda wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, yake kawo muku a cikin wa'annan kwanaki na juyayi, wato juyayi da wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma in ba a manta ba, a kwanaki biyu nan da suka wuce mun yi wato maudu'in wato Ibn Taimiyya da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne, wato yawa, wato mahanga Ibn Taimiyya da kuma irin maganganun da ya yi akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To insha Allahu, to abinda muna ba 'yan uwa masu kallon mu haƙuri, saboda yau ya kamata a kawo wato shiri ne a magana akan wato Muhsin, sai ya kasance to shi malamin da zai gabatar da shirin yana fama da mura, ba zai samu daman wato gabatar da shirin ba. To insha Allahu, kamar yadda muka gani da shekaran jiya da jiya, wato yawa mun ƙara ma wato su wato ma'aikata sun ƙara wa ɗan uwa Malam Yusuf Judi wato wannan rana don ya samu ya ƙara ke wato bahasin shi kamar yadda ya fara. To insha Allahu dai, kamar da yadda kwanaki biyu din da ni ne wato na gabatar da shirin, to insha Allah malamin ma yau shine din zai ci gaba mana da bahasi. Sannan kuma kamar yadda aka sani, muna ƙara tunatar da masu kallon mu, insha Allah cikin sauran kwanaki din malamai za su zo su ma su ƙarasa sauran basussuka din. To da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To malam, barka da zuwa malam.
Barka ka dai, Malam Abbas.
To insha Allah. To insha Allah masu kallo, yanzu ba da wato wani bata lokaci ba, insha Allah za mu shiga wato cikin bahasin kai tsaye. Wato malamin dai maganganun da ya baya su riga sun ƙare, sai dai kasance cewa akwai wata tambaya wanda ya kasance cewa na san da mu da 'yan uwa masu kallo za su so su ji wato magana da malam zai mana koko bahasin da malam zai mana akan wannan magana din, saboda lallai zai iya yiwa wannan ya zo cikin kwakwalen 'yan uwa masu kallo. To Allah shiga wata malam, tambayar da zamu sauya anan shine cewa wato su malaman da suka tafi akan cewa Ibn Taymiyya wato ya jingina wa Sayyida Zahra wa'annan maganganu, wanda tabakun naku malamai alhaq wal insafin maganganu ne masu girma a ce ya jingina su, wanda ko da abokinka ne, ko kuma a ce kai ba ma aboki ba, ko da ƙaninka ne, kai mai irin wannan maganganu, ka jingina mai irin wannan maganganu masu harshen damo, wanda kuma yana nuni aibi ne da kuma ko in ce zagi ko wani abu gare sa, to lallai magana ne mai girma. To su malaman da suka tabbatar da irin wannan, wata madogara suka dogara da shi, ko in ce me suka gani kuma suka fassara wannan magana akan haka, me suka dogara da shi wurin bayyana wannan magana da Ibn Taymiyyah yayi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abbas, kamar yadda ka yi ishara da nuni, bahasinmu dai har yanzu yana nan akan Ibn Taimiyya da Sayyida Fatima alaihassalam. Mun faɗi miraran wa takraran cewa Ibn Taimiyya shine mutumin da ya assasa makarantar Salafiya, ko kuma abin da wasu malamai suke kira da Wahabiyya, ko kuma abin da wasu mutane a ƙasashenmu suka kira da Izala. Wannan abu na farko. Abu na biyu shine, wala Allah barin ƙara wadda magana ɗin tambaya ɗin taka saboda masu kallo su ƙara fahimtar kima da darajar da muhimmancin wannan tambaya. Masu kallonmu idan za su tuna, a zaman da ya gabata jiya mun karanta magana ta Ibn Taimiyya, wadda magana ce mai ɗaukar ma'anoni guda biyu. Mun yi ishara da nuni cewa malamai sun yi saɓani akan da yake cewa min kadhibun, daga ciki akwai ƙarya, yake nufi wato daga cikin abubuwan da aka naƙalto.
Na munanan abubuwan da Sayyida Fatima alaihi salam aka jingina mata, waɗanda kuma suna da yawa.
Na'am.
Daga cikin waɗannan abubuwan akwai ƙarya. Wannan ma'ana ta farko.
Na'am.
Ko kuma yana so ya ce abubuwan da aka naƙalto na cewa Sayyida Fatima alaihi salam na waɗanda suke munanan abubuwa ne, Sayyida Fatima alaihi salam tana da su, yana so ya ce ne wasunsu ƙarya ne, ko kuma yana so ya ce daga cikin abubuwan da aka naƙalto waɗanda suke munanan abubuwa ne akwai ƙarya daga ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu laifi mu sake karanta ibara ɗin saboda muhalli ya ƙara bayyana yadda ya kyautu da dacewa.
Na'am. Wato abin, na'am, ya sake fitowa, ya sake bayyana sosai ƙwarai.
Za a taimaka a haska mana ibara ɗin Ibn Taymiyya.
Haka ne ƙwarai da gaske. Na'am.
Yake cewa wa nahnu na'lamu anna ma yuhka an Fatima wa ghayriha min as-sahabati min al-qawadihi kathirun, minha kidhbun wa ba'daha kanu fihi muta'awwilin, wa idha kana ba'daha dhanban falaysa al-qawmu ma'sumin, bal hum ma'a kawnihim awliya Allah wa min ahli al-janna lahum dhunubun yaghfiruha Allahu lahum.
Na'am. Na'am.
Wannan ibara ɗin idan muka kalle ta, Ibn Taymiyya yana cewa mu mun san cewa haƙiƙa abubuwan da ake naƙaltowa cewa Sayyida Fatima alaihassalam da sauran sahabbai suna da su na munanan abubuwa, wasu abubuwa ne masu yawa.
Na'am. Na'am.
Minha, daga cikin abubuwan da ake naƙaltowa suna da su, kizibun, akwai ƙarya.
Daga cikin Akwai ƙarya.
Wannan ina faɗin fassara ta farko.
Na'am.
Fassara ta biyu suka ce la, ba yana so ya ce daga cikin munanan abubuwan masu yawa da ake naƙaltowa Sayyida Fatima alaihassalam tana da su, ba wai yana so ya ce daga cikin waɗannan abubuwan akwai ƙarya ba ne.
Na'am.
Yana so ya ce wasu abubuwan da ake naƙaltowa ƙarya ne. Wato ‘yan uwa masu kallo su yi haƙuri in ƙara waddawawa ƙarin bayani.
Na'am. Wato na'am, ƙarin bayani haka ne.
Idan aka ce wannan magana ta Ibn Taymiyya tana nuna cewa ya ce Sayyida Fatima alaihassalam tana ƙarya, wannan wani abu ne da babu shakka zai taɓa aƙidar Ibn Taymiyya, zai jijjiga imanin Ibn Taymiyya.
Ƙwarai dai. Tunda ba ƙaramin magana ba ce wannan.
Ba ƙaramar magana ba ce, kamar yadda ka yi ishara, ko mutanen da inda ba mutanen da akwai kunya tsakaninsu, ko da a ƙaddara mutum ya faɗi maganar da ba ta kyautu da dacewa ba, za ka ga a ƙa'ida ta ladabi ba a cewa wani ƙarya yake yi.
Ƙwarai dai. Ƙwarai da gaske.
Ina haka ya faɗi irin wannan magana ɗin akan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan masu mahanga ta farko, salafawa, suka ce kizibin ɗin da ya faɗi yana so ya ce wasu labaran ƙarya ne, wasu labarai kuma ta yi tawili ne. Akwai abin da ya kamata ta yi a addinance amma ba shi ta yi ba sakamakon rashin fahimta. Ra'ayi na biyu ya ce la, Ibn Taymiyya yana cewa ta daga cikin abin da aka naƙalto munanan masu yawa har da cewa Sayyida Fatima alaihassalam tana ƙarya.
Na'am. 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 Tana ƙarya.
Wannan tambaya za ta zo. La aƙalla wani ya ce, la aƙalla Ibn Taymiyya musulmi ne, alhamdulillah, kuma ku kun yarda duk mai faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam musulmi ne, alhamdulillah, ba ku da wannan muguwar aƙida ta salafawa da cewa su kaɗai ne bayan Allah, su kaɗai ne muminai waɗanda suke akan turba.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne ƙwarai.
To me yasa ba za ku yi mishi uzuri ba? Zai iya yiwa wannan ma'anar da salafawa suka tafi a kai, zai iya yiwa ita yake nufi. Wato yanzu kaga wala Allah masu kallon mu sun fahimci me muke so mu yi magana.
Wato ƙwarai da gaske abin da ake bayani a kai.
Malaman sun kawo dalilansu.
Da dama da yasa suka ba wannan ma'anar ta Ibn Taimiyya, ma'anar da suka bata na cewa lalle yana so ya ce Sayyida Fatima alaihassalam daga cikin abubuwan da aka nakalto munana daga gare ta akwai ƙarya.
Akwai ƙarya, na'am.
Suka ce ƙa'ida ta ilimi tana hukunta in za ka yi ma mutum hukunci, ka kalli na farko, ka yi la'akari da littattafan shi mabambanta.
Mabambanta, haka.
Kar ka taƙaita ga littafi ɗaya.
Da Littafi ɗaya, wannan ƙwarai.
Wannan na farko. Na biyu, akwai buƙatar ka san wane salo yake gudanar da rubuce-rubucen shi. Sanin salon shi na ta'amuli da matsala yana taimaka ma gurin yanke mishi hukunci akan ra'ayin shi.
Ƙwarai da gaske.
Suka ce to idan muka ɗauki waɗannan ƙa'idojin guda biyu, mu ɗauki salo, duk mutumin da ya yi bincike a littattafan Ibn Taimiyya, mabambantan littattafan nashi, zai ga cewa yana da salo na ta'amuli da gogayya da matsayi da darajar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'amuli mara kyau, kuma yakan faɗi zantuka munana akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal wasu zantukan in ba a bakin shi ba, ba a samun wani mai jur'a, mai ƙarfin halin faɗin irin waɗannan zantuka ɗin.
Wanda zai iya faɗin wannan maganganun, ƙwarai.
Suka ci wannan wani abu ne musallam. Wannan kuma la aƙalla a zamanmakin da muka yi guda biyu ya ba 'yan uwa masu kallo misalsalansu.
Masassalai, ƙwarai da gaske.
Wannan na farko. Na biyu, suka ce idan akwai ƙarinoni, akwai wasu abubuwa, shaidodi da dalilai da suke nuna cewa lalle Ibn Taimiyya zai iya faɗin wannan magana akan Sayyida Fatima alaihassalam. Amma waɗanne irin dalilai ne? Suka ce dalilan suna da yawa, amma a wannan zama ɗin za mu yi ƙoƙari mu buga dalili guda, mu kawo dalilai guda biyu waɗanda su malaman nan suka kawo.
Guda biyu, na'am.
Dalili na farko, suka ce Ibn Taimiyya ya yi ta'amuli da wasu daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin wannan ta'amulin. Wato ya nuna cewa akwai ɗaya daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya faɗi abin da yake ƙarya ne. Idan ya tabbata cewa Ibn Taimiyya ya ce ɗaya daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi ƙarya, wannan yana nuna ya ce Sayyida Fatima alaihi salam tana ƙarya, wal iyazu billah, wani abu ne mai sauƙi.
Haka ne.
Wala Allah masu kallon mu su ci wane ne Ibn Taimiyya ya ce yana ƙarya daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Haka ne.
Sai mu ce bari mu ɗauki maulal muwahhidi, al-Imam Ali alaihi salam.
Salam.
Idan muka koma ma zantukan Ibn Taimiyya, ba a cikin littafi ɗaya ba, za ka ga cewa akwai zantukan da ya yi waɗanda yake nunawa cewa Imam Ali alaihi salam ya faɗi ƙarya. Wala Allah wani ya ce wannan ita ma fa babban magana ce, ba ta babban haɗarin ta fa bai bambanta da ta baya ba ba.
Ƙwarai da gaske. Haka ne, ƙwarai da gaske.
La akalla sai mu ce ba matsala, ku zo mu koma littattafan Ibn Taymiyya. Yau ba zan je Minhajus Sunna ba, wannan maganar akwai ta a Minhajus Sunna, amma la akalla bari mu canza littafi.
Kwarai da gaske, saboda a samu tana wani bambanci.
Za a haska mana ibarar Ibn Taymiyya. Yake cewa bal Abu Bakrin as-Siddiqu la yuhfazu lahu futya afta fiha بخلاف نص النبي صلى الله عليه وسلم، وقد وجد لعلي وغيره من الصحابة من ذلك أكثر مما وجد لعمر. Wannan ibara ɗin a matsayin muƙaddima, Ibn Taimiyya yake cewa bal Abubakar as-Siddiq ba wasu dalilai tabbatattu da suke nuna cewa ya yi wata fatawa Da wannan fatawar ta saba manassi zance bayyananne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ya ce haƙiƙa amma Ali alaihi salam da wasu sahabbai an same su da wannan a gurare da yawa. Manzon Allah ya fito ƙararra da ce abu kaza ne, amma Imam Ali alaihi salam da sauran sahabbai su saba ma manzon Allah. Ya ce kuma waɗannan guraren da aka samu Ali yana saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su kai guraren da Umar yake saba ma manzon Allah ba. Kaga Ibn Taymiyya ya yarda cewa manzon Allah zai iya faɗi, Umar ya taka. Da ɗan Shi'a ne da yanzu an ce ya zagi Umar.
Kwarai da gaske.
Amma wannan Shekul Islam ne, ba zagi ba ne, yabo ne.
Kwarai da gaske.
Wala Allah wani ya ce, Ibn Taymiyya, ba mu misali, a ina ne manzon Allah ya faɗi hukunci ƙarara, Imam Ali alaihi salam ya zo ya saba ma manzon Allah? Sai ce ba matsala, bari mu baku misali. A haska muna ibararsa. Ya ce min qawli Ali annal mu'taddatan المتوفى عنها إذا كانت حاملا فإنها تعتد أبعد الأجلين، ويروى ذلك عن ابن عباس أيضا. واتفقت أئمة الفتيا على قول عثمان وابن مسعود وغيرهما في ذلك، وهو أنها إذا وضعت حملها حلت لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن الأسلمية كانت قد وضعت بعد زوجها بليال، فدخل عليها أبو السنابل فقال: ما أنت بناكح حتى تمر عليك 4 أشهر و10. فسألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك فقال: كذب أبو السنابل، حللت فانكحي. فكذب النبي صلى الله عليه وآله وسلم من قال بهذه الفتيا. Ibn Taymiyya yake cewa daga cikin guraren da Imam Ali alaihi salam ya saba ma nassi bayyananne na manzan, magana bayyananna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wannan mas'ala din cewa matar da mijinta ya rasu alhali tana da ciki, yaushe ne lokacin gama iddarta ko kuma ta kaba wanda zai ba ta dama ta yi aure?
Ta yi aure, na'am.
Ibn Taimiyya ya ce Imam Ali alaihi salam ya ba da fatawar cewa za ta dibi wanda ya fi nisa daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Da muƙaddara ko kamar yadda yake a matsala ɗin, mace ce take da ciki, kila saura kwana 2 ta haihu, sai mijinta ya rasu. Yaushe wannan matar za ta gama ta kaba? Shine bayan haihuwa ko kuma akwai buƙatar sai ta yi wannan wata 4 da kwana 10?
Na'am.
Ya ce Imam Ali alaihi salam a irin wannan matsalar ya ce dole sai ta yi wata 4 da kwana 10.
10.
Ya ce Ibn Abbas ma an nakalto wannan shine ra'ayin shi.
Ra'ayinsa, na'am.
Ku ƙara ma matsala ɗin girma yanzu, hadda Ibn Abbas ya shigo.
Hadda Ibn Abbas ma ya shigo, na'am.
Ya ce malaman faƙihai, malaman fiƙihu, shugabanninsu sun yi ittifaƙi akan cewa ra'ayin Khalifa Usman da ra'ayin Ibn Mas'udi da wasunsu daga cikin sahabbai shine daidai. Wannan ra'ayin na Ali alaihi salam da Ibn Abbas ba daidai ba ne.
Daidai ba.
Ra'ayin da yake daidai shine a ce wannan matar idan bayan kwana 2 ta haihu, shikenan ta fita ta kaba.
Ta gama ta kaba kenan.
Ibn Taimiyya me yasa ya ce? Saboda Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba nakalto wani abu ne tabbatacce. Kaga Imam Ali alaihi salam da Ibn Abbas sun sani cewa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Aslamiyya a lokacin da mijinta ya zama ya rasu kuma tana da ciki, sai ya zama bayan 'yan kwanaki sai ya zama ta haihu.
Haihu. Na'am.
Ya ce bayan ta haihu ɗin 'yan kwanaki, sai akwai wani mutum da ake ce mai Abu Sanabil. Abu Sanabil ɗin sai ya shiga gurin wannan mata ɗin. Abu Sanabil sai yake ce ma wannan matar, duk da yanzu kin haihu ba, amma fa ki sani ba yanzu za ki gama ta kaba ba, lalle sai kin yi haƙuri har kin yi wannan wata 4 ɗin da kwana
Da kwana 10, na'am.
Shikenan wannan matar ta ga, "Ah, me yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Sanabil zai zo ya faɗi magana in yi aiki akai, bari in je tushe."
Tushe, ƙwarai da gaske.
Sai ta je gurin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta tambaye shi ya za ta yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata, kadhaba Abu Sanabil, magana da Abu Sanabil ya faɗi sunanta ƙarya.
Ƙarya.
Yanzu ke kin gama ta kaba, saboda haka za ki iya yin aure.
Aure, na'am.
Wannan ruwaya ɗin, Ibn Taimiyya sai ya ce fakazzaban nabiyyu, saboda haka sai manzon Allah ya ƙaryata man qala bi hadhihi al-futya, duk mutumin da ya yi fatawa irin ta Abu Sanabil, manzon Allah ya ce sunan shi wane ne? Makaryaci.
Maƙaryaci.
Wannan fatawa ta Abu Sanabil iri ɗaya ce da fatawar da Ibn Taymiyya ya ce Imam Ali ya basuwa da kuma Ibn Abbas.
Da Ibn Abbas.
Saboda haka Imam Ali da Ibn Abbas sunan su menene?
Maƙaryata kenan, kamar yadda Ibn Taymiyya ya ruwaito.
Wannan a bayyane yake cewa fakazzaban nabiyyu man qala bi hadhihi al-futya, duk wanda ya bada irin wannan fatawar manzon Allah ya karyata shi. Sai Imam Ali alaihi salam ya bada irinta, Ibn Abbas ya bada irinta. Yanzu Ibn Taymiyya ya ce manzon Allah ya ce Ibn Ali alaihi salam da Ibn Abbas sunan su menene?
Maƙaryata.
Wannan jiddu khatir ta fi mata Sayyida Fatima Maulana, saboda yanzu hadda manzon Allah ya shigo da shi. Wala Allah wani ya ce wannan maganar da kuka faɗi a ina kuka samo ta ita kuma? Za a haska muna a littafin shi Majmu'ul Fatawa, marubuci Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani, malamin da ya assasa Salafiyya, ko abin da wasu malamai suke ce ma Wahabiyya ko Izala, ba fa littafin Shi'a ba ne. Muhaƙiƙin wannan littafi Anwarul Bas da Amir, gurin da aka buga littafin shine Darul Wafa, bugu na uku. Gurin da maganar ta gangaro bahasi ne da su'ila anil Mu'izzi al-Fatimi. Shekarar da aka buga littafin shekara ta 1426, wanda ya yi daidai da 2005, juzi'i na 35, shafi na 125.
25.
Masu wannan littafi ɗin idan suna da wasu ba irin nawa ba ne, za su koma wannan bahasin na su'ila anil Mu'izzi al-Fatimi. Idan suka bibiyo bahasin za su ga wannan magana ɗin.
Wannan magana ɗin, na'am.
Waɗannan malaman suke cewa tunda Ibn Taymiyya ya yi ƙarfin hali ya ce Imam Ali alaihi salam yana ƙarya, an zai iya ce masa Sayyida Fatima alaihi salam tana ƙarya.
Haka ne.
Shi yasa ba ma buƙatar mu yi mishi uzuri. Duk mutumin da ya ce Ali, Allah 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 Ali, in muka zo muka ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, su ce maula yana nufin ku so Ali. In muka zo muka ce inni tarikun fi ku sakalaini, su ce an ce ku so Ali. In muka ce manzon Allah ya ce Ali waliyyu kulli mu'minin min ba'di, su ce a so Ali. Amma Ali an ce Ali yana menene? Ƙarya.
Yana ƙarya.
In ka kana fara magana, alhamdulillah, ku kuka yi program na makon haɗin kai, kuna cewa al'umma annabi su haɗa kai. Wani ya kira ya ce ba ku san mutane ba su san ku ba ne, ai ba kwa san kalifofi ne. Ba haka aka yi ba, saboda wanda baya son khalifa ba a haɗa kai da shi.
Dan Allah dan Annabi, ka kira khalifa ka ce yana ƙarya, dan Allah kana son shi?
Wannan babban
Idan wannan ba matsala ba ne, menene 'yan shi'an nan kuke ta surutu suna zagin khalifofi ne? Menene?
To ka gani za a ci to ko shi Ali ba khalifa ba ne.
Kadan Ibn Taymiyya bai yadda da khalifancin Ali ba, ba hasina ba ne wa illa ina da dalilai. Wannan a muhallin shi. Bai yarda ba.
To insha Allah.
Malam Abbas. Illa wannan kawai da'awa an bi ni bashi.
Kwarai da gaske.
Wannan dalilin su na farko, suka ce duk mutumin da ya fi ƙarfin Ali, kamar yadda ya zo a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisin da ya shahara da sunan hadisu tsairi, manzon Allah ya yi addu'a ya ce ka kawo min mafificin halitta, khairul khalqi ɗinka, mu ci abinci da shi. A riwayar Imam Ali ya zo, Alhakimin Naishaburi ya ce wannan riwayar isnadin ta ingantacce ne. Zahabi ya ce abin da ya faɗi daidai ne. In ka cire Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ali ne khairul khalqi. Amma Ibn Taymiyya ya ce yana ƙarya. Me zai hana ya ce masayyidatu nisa'il alamin tana ƙarya? Khairul khalqi yayi ƙarya, ba abin da zai hana sayyidatu nisa'il alamin ta yi ƙarya. An yi magana su ce kuna zagin sahabbai, wa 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 ina. Ku gaya mana mi muka faɗi akan sahabban.
Ku lallai wannan al'amari din ba ƙaramin al'amari ba ne.
Su suka ce duk mutumin da ya faɗi, sannan ba guri ɗaya ya faɗi ba, da a ƙaddara a Minhaji Sunna kawai ya faɗi, sai a ce fushi yake, ya Allama Hilli ya ɓata mishi rai. Duk da wannan shi ma kaga ba uzuri ba ne, amma wala Allah za a ce fushi yake yi.
Kwarai da gaske.
A nan kuma Majmu'ul Fatawa ya ɓata mishi rai ne, ya ce Imam Ali alaihi salam yana ƙarya.
Ka gani wannan zai koma magana ka da kai a farko, wato irin usulubin da yake bi kenan.
Usulubi ne, malam.
Irin usulubinsa kenan.
Shi yasa wallahi abin kunya ne bu salafawa da salafiya za su taimaka su daina magana ana zagin sahabbai, sai mu tattara wannan bahasin mu rufe shi, ba buƙatar shi, malam. Dalili na biyu, suka ce saboda haka tunda ya ce ma Imam Ali alaihi salam yana ƙarya, zai iya ce ma Sayyida Fatima alaihi salam tana ƙarya.
Tana ƙarya, haka ne.
Suka ce dalili na biyu, a haska mana ibararsa. Yake cewa, bari mu fara daga farko. Yake cewa walau qala qa'ilun Fatima la tatlubu illa haqqaha, lam yakun hadha bi'aula min qawli al-qa'il Abu Bakar la yamna'u yahudiyan wala nasraniyan haqqahu, fa kaifa yamna'u sayyidata nisa'il alamin haqqaha? Malam Abbas, wannan maganar za ta sa in faɗi wani salo na Ibn Taymiyya da ban so in yi magana a kan shi ba, yana cikin abubuwan da muka ce mun bar su saboda wata rana. Ibn Taymiyya daga cikin salallakin da yake amfani da su ya zagi Sayyida Fatima alaihi salam da sauran iyalan gidan Annabi, zai kaddara wani ya yi tambaya, wani ya ba da amsa. Kaga malamai a al'ada sukan ce idan ka ce kaza, to sai mu ce ma kaza.
Sai mu ce Kaza, ƙwarai da gaske.
To Ibn Taymiyya da ya zo sai ya fito da wani sabon salo. Zahiri in ka kalle shi tashin farko za ka ce irin nasu ne, amma ba iri ɗaya ba ne, Malam Abbas. Saboda su in suka ce in ka ce kaza sai in ce ma kaza, suna kaddarawa ne idan ka zo da kaza za mu zo da kaza, sai su warware bayanin da kai.
Za mu zo mu da kaza. Bayanin da kai, haka ne.
Ibn Taymiyya sai ya akasa shi, zai ce in ka ce kaza sai a ce ma kaza. In ya ce kaza ɗin nan, shi ba warware magana baya zai yi ba, zai tabbatar da ita ne. Kuma in ya tabbatar da ita, zai kawo mata ayoyi da ruwayoyi da dalili na hankali ya ƙarfafa ta, a ƙarshe ya ɗauki natija da ita. In ka diba wani ƙala ne ya ce, wani ƙili ne ya ce, ƙa'ilu ya ce, babu, Malam Abbas.
Babu su.
Ibn Taymiyya ne ƙili, shi ne ƙa'ilu ɗin kanshi.
Na'am. Shi kaɗai yake wato yake kiɗansa, yake rawansa.
Shi ne ƙili ɗin Yawwa, shi yasa kana magana sai a ce ai ra'ayin kawarij yake kawo. Khawarij a ina suka faɗi? A ina? To wannan usulubin shi na biyu, wannan usulubin yana cikin A wato wannan salon yana daga cikin salalan shi.
Na'am, wato hanyoyin da yake
hanyoyin shi. Yake cewa lau qala qa'il. A ga yanzu ya ƙirƙiri wani ƙa'ilu da babu kowa, Ibn Taymiyya ne da kanshi, yan uwa masu kallon mu. Ya ce da wani ƙa'il zai ce Sayyida Fatima ba ta neman wani abu sai hakkinta. Kaga yanzu yana so ya san ƙada'an musulmai kwakwalwarsu za ta zo. Me yasa Sayyida Fatima alaiha salam za ta je dai ta nemi abin da ba hakkinta ba, bayan da za a yi 'yar manzon Allah ta yi haka? Yanzu yana so ya ce malala zai yi, amma yanzu baya so ya ce ni Ibn Taimiyya na ce zai yi. Sai Ibn Taimiyya ya ƙirƙiri wani ƙa'ilu wanda ba wani ƙa'ilu in banda Ibn Taimiyya.
Ban da shi, na'am.
Ya ce sai ƙace wannan faɗin da ka faɗi bai fi zancen ƙa'ilu ba, wato bai fi zance na ni Ibn Taimiyya ba. Wani zance ka faɗi? Ya ce Khalifa Abubakar baya hana ba Yahude, baya hana ba Nasari haƙƙinsa.
Ba Nasara haƙƙinsa.
Me yasa zai hana musulmi, balantana isa ga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Gashi ya faɗi, ya za a yi ya hana Sayyidatu Nisa'il Alamin haqqaha? Duk zagin da ya mata a baya ya yarda.
Sayyidatu Nisa'il Alamin.
An taɓa Sayyidatu Nisa'il Alamin da waɗannan zage-zagen? Dan Allah dan Annabi. Ya ci gaba da cewa za a haska mana ibararsa.
To Allah shiga wata malam, lokacin ya riga ya abun nan.
Ba matsala, malam. Mun dawo sai mu ɗaura.
To insha Allah In mun dawo sai a haska kuma sai a ci gaba da bayani insha To insha Allah.
Mushkila, malam.
Yawa masu kallo, muna fatan ana tare da mu a cikin wannan wato wannan program wanda yake na wato juyayi da wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne. Kuma kada dai a manta, shi malamin yana mana bayani ne wato Ibn Taimiyya da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda ya kasance wato mahangasa ko kuma maganganun da yake yi akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To shine zancen da malamin yake mana. To kuma gashi lokacin zuwa takaitaccen hutu yayi. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu je, in mun dawo kuma malamin zai dora daga inda ya tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.